Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Fatalwa Ce, kashi na uku. Bayan sun gama gaisawa, sosai sun fahimci ɗansu na a cikin damuwa, amma ba su yi mamaki ba saboda rasuwar amininsa da aka masa Nabil. A haka suka ƙara rarrashinsa da ya yi haƙuri a ransa, Allah ya gafarta wa Nabil ɗin. A zahiri ya nuna musu ba komai, yanzu zai koma, Nawaf na jiransa a ƙofar gida, za su koma gidansu Nabil, yau ake addu'ar uku. Da haka suka masa addu'a ya fita. Bayan ya isa gidan su Nawaf ne sun haɗu sun tafi gidan su Nabil, an yi addu'ar ukunsa an watse, suna kan hanyar su ta dawowa ne sai ga kiran Muhibba, budurwar Nawaf. Tana kuka akan cewa ƙanwarsu Farida da ta auri Jabir jiya sati 3, ashe ɗan ƙungiyar mafiya ne, gashi ya kashe ta. Cikin wani firgici ya ce, "Muhibba, Farida ce aka kashe? Mutuwa kuma?" Cewar Yazid yana neman fakin a gefen titi. "Wallahi Nawaf, Jabir mijin Farida ɗan mafiya ne, saboda bayan ya kashe Faridar ya cire nononta biyu da gabanta, kuma an ƙwaƙule idonta, yanzu aka tsinci gawarta a ƙofar gidan nasu, an kuma nemi Jabir ɗin an rasa tun jiya." Tana fashewa da wani mugun kuka. Shi ma Nawaf duk ƙarfin halinsa da kangararsa hannunsa ya ɗaura a ka, ya fara rusa ihu yana cewa, "Yazid, wallahi Azra ke kashe mu ko haƙƙinta, ko kuma ta mana fatalwa da ɗaya-ɗaya duk sai ta ƙare mu. Tunda ni ita nake zargi Yazid, ina yawan mafarki da ita, sannan ina yawan tunaninta akan ba za ta yafe mana ba. Tabbas za ta dawo domin ɗaukar fansa a duniya. Wataƙila ma yanzu ni ne a layi ko kai, an kashe Nabil, yanzu ga Farida, sannan mutuwa duk iri ɗaya? Ya zama dole mu je mu ga gawar Farida a unguwarsu, sannan mu zauna mu shirya ta yadda za mu tara mahaifanmu, mu sanar da su abin da muka aikata ma Azra, ko za mu sami mafita mu tsira da rayukanmu. Wallahi Yazid, na yi nadamar sanin Bash a rayuwarmu, ya jefa mu a masifa. Ya zama dole mu nemi ɗan iska mu haɗa shi da hukuma, la'anannen Allah tsinanne, duk shi ne tsanin da ya ja mu ya kai mu a wannan fitinar." Shi Yazid komai ya kasa cewa, idonsa sun bushe sam, ko hawaye bai samu damar fita a idonsa zuwa fuskarsa ba. Motarsa kawai ya tayar suka juya suka nufi unguwar su Farida. Inda suna shigowa suka hangi cincirindon mutane a wurin, wasu na kuka, wasu kuma na ta'ajibi da tashin hankalin ganin wannan masifa. Da ƙarasowarsu suka nitsa a gurin inda suka ga gawar tsirara, an cire mata nonuwa da gabanta, da idonta duk a ƙwaƙule. Cikin kuka Muhibba ta matso ta ce, "Nawaf, ka ga abin da aka ma Farida, kuma an nemi mijinta Jabir da kowa nasa sun gudu an rasa." Sai faman koke-koke suke yi, don tabbas kuwa Jabir ya gudu, ya samu abin da dama yake nema da Faridar, wanda ita ma kuma haƙƙin Azra ne ya yi tasiri a kanta. A haka dai jami'an tsaro suka ƙaraso suka rufe gawar, suka saka a mota suka bar sauran mutane da ke wajen, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Nan take ba jimawa mutuwar Farida ta karaɗe lungu da saƙunan garin, kowa sai tofa albarkacin bakinsa yake yi, ana mamakin yadda wannan al'amarin ya faru. Amma sai zargin Jabir ɗin kawai ake, kasancewar an neme sa an rasa. A haka aka gaji da bincike aka kai Farida kushewarta. Mutuwar Farida ta tashi hankalin iyaye da 'yan uwanta, hatta mutanen da ke gari, musamman masu Yazid da Nawaf da suke cikin tashin hankali a rayuwarsu. Yanzu kimanin kwanan Fa'iza 4, amma Yazid ko a waya bai kiranta bare ya samu halin zuwa duba ta. Idan ma ita ce ta kira shi a emergency yake amsawa, nan take ya kashe wayar. Amma dai a haka ta yi masa uzuri bata damu ba, saboda ta san yana cikin damuwa. Sannan ko mahaifiyarta bata faɗa ma rashin kulawar da Yazid yake nuna mata ba. A haka dai yau kimanin sati 1 da mutuwar Farida kenan, wanda ta kama ranar Laraba, wanda kuma ita ce ranar da Yazid da Nawaf suka saka akan za su je garin su Bash, wanda ba shi da wani nisa daga garin su zuwa garin, domin su nemo shi a yi ta ta ƙare a fayyace komai wanda suka ma Azra. Kowa ya ji, sannan su tabbatar ma mutane da hukuma shi ne ya kai su ga faɗawa wannan masifa da bala'in. Sannan su miƙa wa hukuma kansu su gurfana domin ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Kasancewar a makaranta dukkansu suka haɗu, ba a gari ɗaya suke da Bashi ɗin ba. Tun da safe Yazid ya shirya ya karya kumallo, da shi da Nawaf. Dukkansu sun sanar cewa za su je ɗaurin auren abokinsu ne a wani gari a nan kusa. A haka suka shirya suka sallami kowa a gidansu. Tun 8 na safe suka kama hanyarsu ta tafiya. Wannan karon a motar Nawaf suka tafi, kuma shi ke direbin ɗinsu.
Dukkansu sun rame, sun fige, duk sun lalace, sun fita a hayyacinsu. A haka suke tafiyar ba wata hira ko magana kamar mutane, kowa na saƙa da warwara a ransa. Haka cikin ikon Allah suka ƙarasa garin Maranja, garin su Bash. Kai tsaye gidansu suka nufa, amma kasancewar an daɗe ba a haɗu ba, suka kasa gane gidan da suka zo bakin layin nasu. A haka suka yanke shawarar tambayar gidan nasu. Wani mutum suka yi masallama, bayan sun gaisa ne suke tambayarsa gidan su Bashar, wanda aka fi kiransa da Bash. Sun kasa gane gidansu ne, amma lallai dai sun san a wannan layin yake, kuma sun sha kiransa tun ba yau ba, amma wayar ba ta shiga sam. Numfasawa mutumin ya yi cikin mamaki ya kalle su, ya ce, bayin Allah, tabbas nan ne layin su Bashari, kuma ni maƙocinsu ne, kun ga gidansu can. Ai kun riga da kun ƙaraso ma, saboda shi kaɗai ne mai wannan sunan duk a layin nan. To masha Allah baba, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, bari mu ƙarasa. Cikin mamaki mutumin ya sake duban su, sannan ya ce, bayin Allah, amma kun daɗe ba ku zo garin nan ba ga dukkan alamu. Tabbas kam za mu kai shekara ɗaya mun jima gaskiya. Cewar Yazid, shi yasa na yi mamakin da ba ku san cewa Bashari ya riga mu gidan gaskiya ba. Yau kimanin sati 3 kenan, mutuwa mai tada hankalin duk wani mutum mai numfashi a duniya. Mutuwa kuma? Waye? Shi Bashi ɗin? Yaushe? Kuma me ya kashe shi? A haka su Yazid da Nawaf ɗin suka haɗa baki cikin fitinannen tashin hankali suka faɗa. A nan ya kwashe komai ya faɗa musu. Kawai Bashi ɗin ya fita ne tsawon kwanaki 3 ana neman sa, saboda inda ya ce ma mahaifansa zai tafi an kira. Bai ƙarasa ba, sannan kuma shi bai dawo gida ba. Haka aka bazama nemansa har da jami'an tsaro. Kwatsam, ran da ya cika sati 1 da ɓata, aka tsinci gawarsa tsirara a layin da safe, an cire masa mazaƙutarsa, sannan an ƙwaƙule idonsa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ga iftila'i a ranar. Sosai sun shiga masifa da jin wannan labarin ainu. A haka Nawaf ya jajirce, ya ce, haba bawan Allah, wannan wani irin zance ne? Kawai daga tambayar ka gidansu mutum sai ka ɗaura mana da wani mugun ji? Don Allah malam jacan. Cikin hanzari kafin mutumin ya amsa, Yazid ya ciro wayarsa ya nuna wa mutumin hoton Bash, ya sake jaddada musu cewa tabbas shi ne. A haka ya yi tafiyarsa ya bar su akan su shiga gidan, za su ji gaskiya akan zancensa. Dukkansu sun ruɗe, abun tausayi, kana ganin su tabbas sun cika abun tausayi. A haka dai suka daure suka jajirce suka shiga gidan. Bayan sun shiga sun gaisa ne suka ce Bash ɗin suke nema. Nan take ƙanwarsa Mai Jidda da mahaifiyarsa Baraka suka fashe da wani sabon kuka, sannan suka ba su labari kamar dai yadda wancan mutumin da suka tambaya ya ba su. Sosai suka sake shiga ruɗani, wanda ita ma kanta mahaifiyar ta Bash da ƙanwarsa abin ya ba su mamaki, kamar ma sun fi su shiga masifa da jin mutuwar. A haka suka yi sallama, suka tashi da sauri suka nufi hanyar gida, tunda yanzu su biyu suka rage su sanar kada su ma su halaka. Nan take Allah ya tsare suka ƙarasa gida lafiya, duk da mugun gudun da suka dinga shararawa a hanya. Sun aje akan gobe za su tara mahaifansu domin su warware musu zare da abawa akan mugun abin da suka ma Azra da shirkar da suka yi har daga ƙarshe suka raba ta da rayuwarta. A haka suka yanke kowa ya nufi gida, tunda Yazid ya shiga gidansu ya rufe kansa a ɗaki, bai fito ba yana jiran da safe ya tara mahaifansa ya faɗa musu abin da suka yi. A haka dai yadda ya ga safiya zuwa yininta, haka ya ga dare. Tun da safe misalin ƙarfe 6 wayar Yazid ta fara ringin. Dama ba bacci yake ba, shirin fita ma a falo yake domin isar da ƙudurinsu da suka yanke na sanar da mahaifansu sirrin da suka binne a rayuwarsu. Wayar ya ɗauka da sallama a bakinsa domin lambar ba suna. Kuka ne ake yi mai mai tsananin tashin hankali, ƙanwar Nawaf ce ke yi. Ta ce, yaya Nawaf ya rasu, yaya Yazid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nawaf ya mutu? Shi kenan ta kashe shi, wallahi ta kashe shi, na boni. Na shiga uku na momi. Yau zan sanar da ku mummunan aikin da muka yi ma Azra, kuma har muka kashe ta. Da gudu Yazid ya fito ya nufi ɓangaren mahaifiyarsa, yana keta ihu yana ta kashe Nawaf momi, yanzu saura ni. Momi, ki fito mu je ki kai ni ga hukuma, kashe ni za ta yi, Azra ce. Ga ta nan tafi a gare ni, saura ni. Ta kashe Nabil, ta kashe Nawaf, ta kashe Farida da Bash, saura ni. Dadi, ku fito ku kai ni ga 'yan sanda da alƙali su yanke min hukunci. Da gudu mahaifin Yazid da mominsa ke cin karo da juna saboda duk sun ji abin da Yazid ɗin ke faɗa, hankalinsu duk ya tashi. Da ƙyar daɗi ya kama Yazid ya riƙe gam a jikinsa, saboda shirin fita waje yake daga shi sai guntun wando.
Ba dan Daddy ya sa ƙarfi ba, da ba zai iya riƙe Yazid ɗin ba, saboda ya tubure tamkar sabon mahaukaci. Da gudu ita malami mai aiki ta fito da Malam Barau mai gadi, jin ko lafiya. A haka da ƙyar suka ce masa ba sai an tafi ga hukuma ba, ya sanar da su daga baya sai su nemo hukumar. A haka dai da ƙyar ya fara magana, dukkansu suka zuba masa ido suna ji da kallonsa. Har ya buɗe baki zai yi magana kuma sai ya ce, "Mommy, Daddy, da gaske kuwa an wayi gari Nawaf bashi da rai? Wallahi Mommy, Daddy, da gaske da yau za mu sanar da ku har iyayen Nawaf, mu tara ku ku duka da hukuma, shine cikin dare ta kashe Nawaf, saura ni kenan." Ya ƙarasa da wani mugun kuka. Kaga Yazid, ka sanar da mu ko menene kaji? Insha Allah ba za ka mutu ba. Wa zai kashe ka? Me kuka aikata ne? Ka mana bayani ko ma gaggauta neman mafita. Cewar Daddy mahaifin Yazid. To Daddy, Mommy, zan faɗa muku, sannan ku bari a hukunta ni na huta, kada na mutu da haƙƙin Azra. To, mun ji insha Allah. Cewar Mommy, Malam Barau mai gadi da Lami na gefe, sai ga Alhaji Auwalu ƙanin mahaifin Yazid ya shigo gidan, kuma ya lura duk jama'ar da ke wurin hankalinsu ba a kwance yake ba. Kowa cirko-cirko, a haka ba ko wata gaisuwar kirki Yazid ya ƙara murna, yana faɗin, "Baba, zauna a yi komai a gabanka kaji?" Cikin rashin fahimtar Yazid da rashin nutsuwa, ganin kowa a kiɗime har mai gadi da 'yar aiki, kawai Alhaji Auwalu ya nemi wuri ya zauna. Labari. Daddy, Mommy, da dukkan kuma, mun kasance a lokacin da muke a makarantar mu ta gaba da sakandare, ni da Nawaf da Nabil dukkanmu abokai ne, komai a tare muke. Mun kasance aminan juna, kuma masu matuƙar son duniya. A lokacin iyayenmu wato ku, dukkanmu babu wani wanda mahaifinsa yake babban mai kuɗi, sai dai kawai a ce 'ya'yan masu rufin asiri. A haka kullum kowa tunaninsa da burinsa ta ya zai shiga babban gida da babbar mota, sannan da mace tsaleliya. Dukkanmu sai halinmu da ra'ayinmu ya zo ɗaya. A haka dukkanmu muke kan wannan ƙudurin, kuma muna ci gaba da karatunmu, kuma muna neman mafita da biyan wannan buƙatar tamu. Saboda a lokacin Daddy ƙarfinka bai kai haka ba, da kuma rashin godiyar Allah da bani da shi, ko na ce bamu da shi, muke neman duniya ido a rufe, don dukkanmu iyayenmu gwargwadon iko suna da rufin asiri. A haka dai komai ke ci gaba da tafiya. Kwatsam sai Allah ya haɗa mu da wani matashin saurayi kuma mai hali. Sosai yana da kuɗi, yana hawa manyan motoci da kuma saka sutura da takalmi mai tsada da manyan kuɗi. A haka dai muna ɗan gaisawa sosai muna yin mutunci. Duk da kasancewarsa ya fi mu arziki, shi ɗan mai kuɗi ne sosai, baya ƙyamar mu, saboda majority ma shi ke neman mu. Ya zo shi yana sannunku ‘yan uku amana, masoya uku aminai, abokai kuma ‘yan uwan juna, three boys manyan yara. Saboda haka wannan kirarin shine takenmu. A haka sosai muka saba da wannan haɗaɗɗen gayen ɗin mai suna Bashar Muktar, amma mu a school ana kiransa da Bash. A haka muke rayuwa har da shi, saboda tun ba mu sake jiki da shi ba, yanzu har mun saba. A haka sai muka koma muka haɗu Yazid da Nabil, Nawaf and Bash. Sosai muna jin daɗin rayuwar da muke da Bash, saboda ya sake mana jiki sosai da kuma bakin aljihunsa. Komai muka zanta muna so nan take Bash yake yi. Idan muka zauna wasu lokuta muna nuna jin daɗi da Allah ya haɗa mu da ɗan masu hali kamar Bash, sai mu dinga yin hamdala, shi kuma yana murmushi baya cewa komai. Sai ran nan mun sake irin wannan hirar ne Bash ya saka baki, saboda ya riga ya gama fahimtar ra'ayinmu na son masha'a da fantamawa. Ya ce, "Ni fa ba ɗan kowa ba ne face Malam Shehu. Ni da kaina na zaɓa ma kaina rayuwa mai inganci irin wannan, sannan daga baya na jona karatuna a nan har na haɗu da ku. Ina wannan karatun ne kawai don ra'ayin kaina, amma ina da kuɗi masu sunan kuɗi wanda ko bana hulɗar komai na zauna hatta jikokina ba za su cinye dukiyar ba har su mutu. Saboda ina da motar hawa ta kai 20, da gida, da komai na more rayuwa. Zan ci duk kalar mace da nake so a kuma lokacin da nake so, na mutunta wanda nake so, sannan na taka duk wani mai ɗan ƙaramin ƙarfi wanda nake so saboda kawai darajar kuɗina. Dole a ƙyale ni, kuma ni kaɗai ne a gidana. Mahaifana na tasu area ta talakawa tunda ita suke so. Na nuna musu cewa ni kalar jin daɗi ne ba kalar wahala ba. A ɗan masu hannu da shuni ya kamata na fito duniyar nan ba su ba talakawa. A haka suka ƙi goya mun baya. Kun san talakawa da kafuwa kamar mutanen farko. A haka na shiga duniya har na zama haka." Sosai ni da Nawaf da Nabil muka shiga mamakin Bash, saboda sam mun kasa gane mai Bash ɗin ke nufi, mun rasa ta yadda za mu ankare. A haka ya ce gobe zai yi mana bayanin komai, tunda ya lura dukkan mu halinmu ya zo ɗaya na son fantamawa.
A haka ya sa mana lokaci gobe daga school mu je gidansa ya mana bayanin komai. A haka dukkanmu muka amince, saboda mun saba matuƙa da Bash. Ba wanda ya kawo tsoron zuwa gidansa, duk da bamu taɓa zuwa ba, kawai a school ne muke haɗuwa. A haka dai duka muka yadda muka matsu goben ta yi, saboda mu ma dukkanmu mun amince da junanmu, cewa idan har Bash ya amince zai ɗaura mu a layi, mu ma mu zama wasu shegu, to za mu bi. A haka Allah ya sa gobe ta ƙaraso, bayan an tashi daga school, Bash ya ɗauke mu a tafkekiyar motarsa baƙa, na'urar sanyin AC na tashi har muka ƙarasa gidan. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.